Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba. Na miƙe na nufi ɓangaren Ammi, na tsaya cak tare da kallon inda Usman da Umar suke gani na yi sun kalle ni suna gimtsa dariya. Ban san lokacin da hawaye suka zubo min ba. Na wuce ban ɗaki na sakarwa kaina ruwa. A lokaci guda hoton Adil yana dawo min a kai. Katon justice ɗinsa na tuna, na haɗe miyau da ƙyar na ɗaure tawul na fito na zauna a gaban miro. Na busar da gashi na wanda ya fara saukowa, sai dai har zuwa yanzu bai wuce wuyana ba. Maid ta kawo min abinci na ci na kwanta, amma na kasa bacci. Ina rufe idanuna nake hango Adil, na gagara cire shi daga tunanina. Washe gari uncles ɗinmu suka zo gani na. Uncle Yahaya ya ce, "Jini kenan, kana ganin ta sak Mujahid, sai dai ta fi shi haske. Yaya baka kyauta mani ba, da a ce rai yayi halinsa kafin ka bayyanar da ita shikenan, sai dai ta rayu ita kaɗai babu dangin mahaifi." Hajiya Kaka ta yi gyaran murya ta ce, "Kuskure ne, an riga an yi, Allah ya sa mu dace." Adil ya yi sallama ya shigo, yadda yake tafiyar kamar yana yi da gayya ne, domin na kasa mantawa da shi. Muna haɗa idanu ya sakar min murmushi, da sauri na sauke idanuna daga kallon shi. Miƙewa na yi na wuce ɓangaren Ammi. Abbi ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Adil." Adil ya zauna yana mai gaishe da mutanen da ke a falon. Na faɗa akan gado ina sauke ajiyar zuciya, sai da ya fita sannan na koma falo. Washe gari ina zaune na yi tagumi, abubuwa da yawa suna dawo min akai. Ammi ta banko ƙofar ta shigo, na yi firgigi tare da miƙewa na ce, "Ammi." Ta mintike fuska tare da daka min tsawa ta ce, "Kada bakinki ya ƙara kiran sunana, ban san ki ba, ba ni da alaƙa da ke. Haihuwarki asara ce, na yi asara haihuwa, na haifa abin da ya kunyata ni a idon duniya. Tun wuri ki tattara ki koma ɓangaren waccan tsohuwar, domin kuwa bana maraba da ke a nan." Na fashe da kuka, maganganunta suna min zafi a zuciya. Abi da ke a bakin ƙofa ya daka mata tsawa, "Hajiya Maryam." Da sauri Ami ta juya domin ba ta yi tunanin zuwan shi a wannan lokacin ba. Abi ya nuna mata ƙofa, "Ki je ki tattara kayan ki ki wuce gidanku har sai na neme ki." Da sauri na ce, "Please Abi, kada ka yi haka. Ami, ki yi haƙuri." Abi ya yi kwafa ya ce, "Kin ci darajarta, da yau a gidanku zaki kwana kafin takardar takanki ta same ki." Ammi ta fice fuhu. Abi ya girgiza kai ya ce, "Maimun, ina son mu yi magana." Na share hawayen da ke akan fuskata na ce, "Wani lokacin sai mu yi magana. Na yi haka ne saboda idan na ci gaba da magana zuciyata za ta karaya in yi mishi kuka akan ya mayar da ni Turkiya." Ya fahimci ina son kasancewa ni kaɗai ne. Ya ce, "Okay sweetheart." Ya juya ya fita ya ja min ƙofa. Miƙewa na yi zuwa balkoni ina kallon gadin. Usman da Umar suna zaune, muna haɗa idanu suka fashe da dariya, suna kallo na suna dariya. Na juya na faɗa akan gado tare da fashewa da kuka, bacci ne ya awon gaba da ni. Tunda na saka kafa a gidanmu ban ƙara fita ba. Tambayar ita ce, idan na fita ina zan je? Ina zaune a gadin Maimun. Na juya, Adil ne. Na yi shiru na wani lokaci ina kallon sa kamar ban gane shi ba, amma a baɗi ne na kasa ɗauke idanuna a kansa. "Sabahul kar, ya kike?" Na san bai yaran ba, amma hakan ne kawai zai fitar da ni daga bashi haske akan gano gaskiya. Kamar zai yi kuka ya ce, "Maimun, me haka? Me yasa kike yi min haka?" Na dube shi idanu kamar wacce take ƙoƙarin fahimtar abin da yake. Da Hausa ta wacce take kamar na mai koyan magana na ce, "Ka yi magana a hankali idan kana son na gane abin da ka ce." Ya daka min tsawa, "Maimun, why?" Na yi baya da sauri na ce, "Rokna kafi ka bari, ya isa haka." Murya Abi suka jiyo daga bayan mu, "Adil, me yake faruwa?" Na sauke ajiyar zuciya. Adil ya ce, "Abi, na san komai, na san wace ce Maimun da kuma abin da ya faru. Abi, ni ne mutum na farko da na fara sanar da ita cewa ita mace ce." Abi yayi ƙasa da murya yana dafa kafaɗarsa ya ce, "Adil, Mujahid ya rasu, wannan ɗiya ta ce Maimun, kamar ni ne kawai kake gani saboda sun biyo ni." Adil ya juye ya tsare ni da idanu. Ya Abi yake wa magana amma da rauni na yake amfani. Idan haka ne, me yasa bata taɓa yarda ta kalli cikin idanuna ba? Abi, ka ce mata ta kalli cikin idanuna ta ce min ba ita bace. Na daka mishi tsawa, "Malam, ka juya ka koma inda ka fito, ba zan kalli cikin idanunka in yi magana domin ina da kunya, kunya adam mace ce." Adil ya murmushi mai ciwo sannan ya ce, "Maimun, ni ba shashasha ba ne, tun ranar da kuka dawo na gane komai. Da farko yaran da kika san ban ji ba kika yi min, daga baya kika yi Hausa kamar wacce take koyon magana, amma yanzu gashi da kika fusata kina Hausa sosai. Maimun, sirrinki sirri na ne." Abbi ya fusata ya nuna mishi hanya ya ce, "Adil, ka fitar min daga gida. Idan wannan magana ce zaka kawo ka, kada ka ƙara dawowa, wanda kake zuwa saboda shi ya rasu." Adil ya haɗa hannayensa waje guda ya ce, "Abbi, na roƙe ka da girman Allah kada ka raba ni da Maimun. Na santa fiye da kowa, tun ranar da na gan ku a tare na gane ita ce. Ni ne mutum na farko da na fara gane ita mace ce. A ranar da muka Muka ga wata mahaukaciya a gefen kwata tana fitsari, muka yi ta gardama, tana cewa ni ne mace, ina cewa ita ce mace. Na toshe kunnuwa na tare da fasa ihu. Ya isa. Adil ya ce, Abbi, na roƙe ka da Allah kada ka raba ni da ita. Na yi sabo da ita, ita ce kaɗai abokin da nake da shi a rayuwa. Na fashe da kuka ina girgiza kai. Please Adil, ka fita daga rayuwar mu, ka fita daga rayuwata, wanda ka sani ya mutu, wannan ba shi bace. Adil ya girgiza kai ya ce, Maimun, na yi kewarki. Abbi ya yi shuru na wani lokaci sannan ya ce, Adil zauna, Maimun zauna mu yi magana. Abbi ya sanar da Adil abubuwan da suka faru tare da mishi gargaɗi akan ya riƙe komai a matsayin sirri. Ya juya ya koma ciki ya bar ni tare da Adil. Maimun ta ce, ba ni wayarka. Adil ya yi jim yana juya wayar yana tambayar ta abin da za ta yi da wayar. Ya fuske ta ai ta kunna. A rufe take, ta murtuke fuska tana nuna mishi ya cire. Ya saka yatsansa ya buɗe, ta bincike komai da yake a wayar har da email, dukkanin wani hoto na Mujahid da ke a wayar ta goge shi. Ta mayar mishi wayar ta ce, sunana Maimun, kanwar abokinka da ya rasu. Bana buƙatar dukkanin abin da ya shafi Mujahid. Adil ya gyaɗa kai ya ce, an gama, ranki ya daɗe. Ta murtuke fuska ganin zai manna mata hauka ta ce, da gaske nake, kana mayar min magana wasa zan saka a fitar da kai. Ya ce, to ranki ya daɗe. Maimun ta harare shi, kai fa idan mutum ya biye maka sai kai ta bashi haushi. Adil ya ce, haka nake. Ya lumfasa sannan ya ce, Abi ya ce zaki zana WAEC da JAMB a wannan shekarar. Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, kika min royan muryar ki ne? Ta murtuke fuska. Na ce, eh, a wannan shekarar zan rubuta JAMB da WAEC. Sai aka yi me? Ya ce, ki ɗauko littafi mu fara tutorial. In jiwa Abi ya ce zai samu wani. Na ce ya bar shi zan yi. Maimun ta fito daga ban ɗaki tana ɗaure da tawul daidai gwiwa. Ta zauna a gefen gado ta ɗauki wayarta da ke ringing. Adil ne ya yi mata bidiyo call. Ta tsinke kiran tare da mishi voice call daga ɗaya ɓangaren ya ce, Jasmine. Da mamaki ta ce, waye Jasmine? Me kake yi min bidiyo call? Ya ce, haka nan sai kuma baki picking ba. Na ce fitowa ta daga wanka kenan in yi kwalliya ka zo ka yi min hotuna. Alright, waɗanne kaya zaki saka? Ya tambaya. Riga da zani ta ce a taƙaice. Ya yi shiru na wani lokaci har sai da ta kira sunan shi, ganin kamar kiran ne ya tsinke ya ce, ki saka wannan leshin ɗinkin bubu, ki kashe ɗauri samfurin ture ki gatsiya. Black shoe, ki zuba gold a wuya. Da mamaki ta ce, ban gane ba. Ya ce, ki yi ki ga yadda zaki matuƙar kyau. Ta taɓe baki ta ce, ashe. Ta wurga wayar akan gado har ta saka riga da zani, sai kuma ta cire ta zaro leshi wanda yake ɗinkin bubu, ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya, ta yi tsaye a gaban mirror tana ƙarewa kanta kallo. Ta yi matuƙar kyau. Ta yi murmushi ta ce, go gorgeous. Adil ya ce, wow, amma kin tashi kaina da wannan kyau da kika yi. Sai da na gama ayyana yadda kayan za su yi miki kyau, amma da kika saka sai suka yi miki matuƙar kyau fiye da yadda na hasashe. Maimun ta yi dariya. Ka adana waɗannan kalaman ma budurwarka. Cikin ransa ya ce, sai na aure ki na yi miki ciki sannan za ki gane na adana wa budurwata. Amma a zahiri sai ya ce, ba ni da budurwa. Dariya ya bata ta ce, kana tsoron mata ne? Ya ce, ina ruwanki? Maimun da tsokana ta samu abin magana ta ce, sai cika baki, amma da ya ga 'yan mata ya kasa musu magana. Ya ce, ni da kike gani mijin mace ɗaya ne, kuma na riga na yi matar aure, lokaci kawai nake jira. Mace ɗaya? Ta tambaya. Ya ce, eh, ita kaɗai zan iya yi wa adalci. Idan ka tsaya ruwan idanu kana gani lokaci zai ƙure maka. Mu je ka yi min hotuna. Adil ya fusge wayar ya ce, kin ce zan yi miki hotuna, kin ƙyale ni kina selfie. Ta turo baki, me ma ya saka na kira ka? Abin da na san ko da ka ɗauka sai ka goge waɗanda suka fi kyau ka bar min sauran. Na ce ka zo ka ɗauka min hotuna saboda idan ka ɗauka suna kyau amma babu amfani tun da gogewa kake yi. Ya ɗan kalle ta yana murmushi ya ce, adana miki zan yi. Ta harare shi ta ce, eh, na gani tun da gashi ka ɗaura hotuna akan wayar ka wadda ni bani da shi a wayata. Adil yana nuna mata yadda za ta yi style, tana yi tana ɗaukar ta hotuna. Dariya suka jiyo daga bayan su, Umar da Usman ne. Adil ya murtuke fuska. Maimun ta ce, ka ƙyale su. Ta amshi wayar suna duba hotunan. Ya ce, bari in tura waɗanda muka yi a tare. Ta biyo wayar ta ce, ban badawa, na ƙi wayan. Ya tsare ta da idanu, ta kawar da kai ba ta jura kallonsa, sai yake mata kwarjini. Yayi dariya ganin abin da ta yi ya ce, ki bani waɗanda nake ciki kawai zan tuna. Ta ce, ki rantse, domin bata yarda ba. Ya girgiza kai ya ce, ki bar su, na bar miki ki ta kallo kina jin daɗi. Ta ware idanu domin bata gane inda ya dosa ba. Ya ce, mu je ki gaida hajiyar mu. Ta ce, okay, amma a mota ta za mu je wanda na zo da ita, sai na biyo bayan ka. Alright, ki saka hijab. Maimun ta ce, doguwa har ƙasa? Adil ya ce, eh. Ta kalle shi ta watsar. Ka san da sani, mayafi zan saka. Adil ya bata fuska ya ce, matsala ta da ke kenan. Ta ce, idan kana so sai na ɗauko maka ka saka. Ya ware idanu ya ce, kin taɓa ganin namiji ya saka hijab? Ta ce, kai ne da ban haushi. Na faɗa maka ban saba ba, idan na saka zafi nake ji, amma kullum sai kayi ta mita in saka. Idan kina sakawa shine zaki saba da shi. Naji, amma a yau mayafi zan saka. Adil yana kiranta ta yi mishi banza ta shige ciki. Yana zaune a saman motarsa ta fito da ɗora mayafi akan kafaɗa tana zuba kamshi. Zamo take ƙarasowa gare shi, zamo take ƙara mishi kyau. Sai da ta ƙarasa inda yake yayi firgigi ta cin kai gaba na biyo bayan ka. Ya kalli mayafi da ke akan Kafaɗarta ya ce, "Ki lulluɓi da shi." Dariya ya bata, ta yi mishi banza ta shiga motarta. Yana gaba tana biye da shi har suka yi fakin katon gida wanda yake nesa kaɗan da gidansu. Ji ta yi hawaye za su zubo mata yayin da abubuwa da yawa suke dawo mata akan gidan ya sauya sosai. Yana gaba tana biye da shi suka shiga falo. Ta zauna akan one seater, masu aiki suka kawo mata drinks. Adil ya gabatar da ita wa hajiyarsu, "Hajiyar mu, ga kanwar Mujahid wacce take a Turkish." Hajiyar Sa'adil ta faɗaɗa fuskarta da murmushi, "Ayya, ga kuwa kamar nisan da zuwa." Maimun ta gaishe da ita da yaren Urdu, da foha bakair afse mil kar kusi hoi, ina wuni, na ji daɗin haɗuwa da ki. Adil ya ce, "Da Urdu ta yi miki magana, har yanzu Hausar ta bata nuna ba." Hajiya ta ce, "Ayya, Allah ya ji kan Mujahid, Allah ya mishi rahama." Maimun ta ce, "Amin, afka shukriya, amin, nagode." Hajiya tana kallon ta ce, "Allah sarki, jini kenan, kana ganin ta zaka ga kamanni." Hirar Mujahid da Hajiyar Adil ta ɗauka ya tilasta wa Maimun miƙewa, ta yi musu sallama ta fita ba tare da ta ba su damar tsayar da ita ba. Adil ya biyo bayan ta, ta share hawayen da suka bangaro daga fuskar ta. Adil ya ce, "Me yasa?" Ta taso mishi ta ce, "Me yasa me? Bana tunanin zan ƙara farin ciki a rayuwa, baƙin cikin abubuwan da suka faru ne za su yi ta bibiya har zuwa ƙarshen rayuwata." "Mami, kin cancanci ki farin ciki." Adil, na yi farin ciki a baya, amma wannan lokacin ya wuce, wannan lokacin damuwa ne da baƙin ciki. Kina da sauran farin ciki, mu je yawo a motata a yau, zan tabbatar miki da cewa kina da sauran farin ciki a rayuwa. Adil, babu wani farin ciki da ya rage min a rayuwa, baƙin ciki ne kawai ya rage min a rayuwa, damuwa da kuka. Adil ya girgiza kai ya ce, "Duk lokacin da muka fara haɗuwa kin yi tunanin yadda kike haka kike, amma cikin ƙanƙanin lokaci kika sauya." Maimun ta girgiza kai, "A wancan lokacin ina da sauran farin ciki, a yanzu kuma damuwa ce kawai abin da ya rage min." Ya goya hannuwa a ƙirji yana mai tsare ta da idanu, ta kawar da kai. "Adil, bana son wannan kallon da kake min." Yayi murmushi ya ce, "Na kalubalance ki akan cewa akwai sauran farin ciki a rayuwarki, za mu gani a tsakanin mu waye yafi wani gaskiya." Ya kanne mata ido ɗaya tare da amsar mukulli daga hannunta, ya buɗe ɓangaren mai zaman haka nan ya shiga, sannan ya zagaye ɓangaren direba. Tun ba su fita akan titi gidansu ba ya fara saka ta dariya, yana mata barkwanci tana dariya. Barkwanci yana matuƙar burge ta da saka ta a nishaɗi. Ya ce, "Ina muka nufa?" Ta ce, "Ka zagaya da ni in gani yadda garin ya sauya." Ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." A tare suka yi dariya, ta girgiza kai ta ce, "Soulmate, halinka sai ni, ni kaɗai ce zan iya jurewa." Ya saci kallonta ya ce, "Na gode." Ta ce, "Dube shi har da mun godiya kamar wacce ta yi wani abin kirki." Ya yi murmushi ya ce, "Ba za ki gane ba ne, amma wata rana zan zaunar da ke na yi miki bayani dalla dalla." Ta ware idanu ganin sun wuce Ƙofar Ƙaura, amma bata ga ƙofa da roundabout mai ƙwarya da luddai ba. Ta ce, "Ina muke?" Ya ce, "Ƙofar Ƙaura." Mamaki ya bayyana akan fuskar ta. Ta ce, "Ina ƙofar da kuma roundabout mai ƙwarya?" Ya ce, "Fly over aka yi da su." Adil ya yi yawo da ita sosai, ta ji daɗin yawo da suka yi. Ya yi fakin kusa da masu sayar da fruit, ta fito ta jingina da motar yayin da ya ƙarasa domin ya siya mata. Tunda ta fito wani matashin saurayi yake kallonta, duk lokacin da ta juya inda yake sai ta kama shi yana kallonta yana murmushi. Miƙewa ya nufo inda take da murmushi akan fuskar sa ya ce, "Salamu alaiki yan mata." Bata san sadda aka yi ba sai dai gani ta Adil ya shiga tsakaninsu yana muzurai. Ya ce, "Ya ne?" Matashin saurayin ya miƙa mishi hannu ya ce, "Sunana Anas." Adil ya murtuke fuska ya ce, "Sai aka yi me?" Anas ya ce, "Ina magana da ita ne." Adil ya yi mishi banza ya buɗe mota ya ce mata shiga. Dariya ya bata ganin yadda ya murtuke fuska yana muzurai. Ya zagaya ɓangaren direba, ta ce, "Baka amshi furut ba kuma na ga har kuɗin ka ba su." Adil ya ƙara murtuke fuska ya ce, "Ban so, na fasa siya." Da mamaki take kallon sa ganin yadda yake muzurai yana mai da numfashi kamar wanda ya yi faɗa. Ta ce, "Me na ɓata rai haka?" Ya ga kyakkyawar matashiyar budurwa ne ya zo ya gwada sa'arsa, sai kuma ka ɓata mishi wasa. Adil ya bugi sitiyari ya ce, "Ki min shiru, kada ki ƙara ɓata min rai. Shikenan daga ganin mace sai su kama mata magana, abun babu tsari, aikin banza aikin wofi. Ke ce kika janyo, sai da na ce ki saka doguwar hijabi har ƙasa amma kika yi min banza, kika ɗora wannan guntun mayafin akan kafaɗa wanda da shi da babu duk ɗaya." Maimun ta kalle shi ta ce, "Ka gane faɗa babu gaira babu dalili, ka tsaya wancan wajen inda muke siyan kilishi ka siya min." Ya ji abin da ta ce ya yi mata banza, ta taɓo hannunsa ya fuske, ta ce, "Please mana." Ya yi kamar bai ji ni ba. Ta yi mishi far da idanu ta ce, "Please ka ji." Tana mishi magana da Urdu, "Kubsurat bara e mai harbani handsome please." Bai san lokacin da ya murmushi ya juyar da kan motar ya koma baya. Ta yi mishi gwajo ji ta ya ce, "Ina ganin ki, kin san ƙaramin aiki na ne in koma." Ta yi mishi far da idanu tana magana da Urdu. Duk da bai san abin da ta ce ba amma ya fahimci magana mai daɗi. Ya ce, "Ki fassara min tun da bana ji." Sai kuma ta ji kunyar fassara mishi, musamman inda ta kira shi da kyakkyawa. Ta maƙe kafaɗa yayi fakin tana jira ya buɗe mata ƙofa ya danna lock. Ta ware idanu ta ce, "Seriously?" Ya gyaɗa mata kai ya juya ya nufi wajen mai tsire ya miƙa kuɗi aka zuba mishi ya amsa. Ya juyo yana tafiya yana ƙure mata kallo yana jifarta da murmushi, tana kallon shi yana ƙara mata kyau, musamman yadda motsa jikinsa yana tafiya. Idanunta ya sauka akan ƙugunsa.
Da yadda ake juya shi. Ta tuna tsaraicinsa, da sauri ta juya da kanta, ta yi kamar tana amfani da wayar. Ya miƙa mata ledar tare da murza motar. Ta ce, "Shine ka rufe ni a mota?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Aka ce miki ni sakarai ne da zan fita ba tare da samari suna ƙare miki kallo suna miki magana? To da hankali na haka nan kawai su hure miki kunne?" Kafin ta yi magana wayar ta ta kuwa, Abi ne. Sannan ta amsa kiran. Kafin ta yi magana ya ce, "Hajiya ta ce kin fita tare da Adil, kin dawo?" Ya tambaya. Ta ce, "A'a." Daga ɗaya ɓangaren Abi ya ce, "Akwai biki da za a yi na dangi na, za su yi program gobe da jibi, ki je." Ta ce, "To, amma ni da ko anko ban da shi, sannan ban shiga mutane sosai." "Sun kawo miki anko, yana a wajen Hajiya ta. Maimun, dole ne ki rinka shiga cikin dangi na, Allah ya miki albarka." Adil ya ce, "Me?" Ta jingina bayanta da kujera, ta limshe idanu tana tunanin yadda za ta jure zama a wajen, tana hango yadda mutane za su yi cikowa. A hankali ta ce, "Aure ne za a yi a dangin su Abbi, akwai program da za su yi gobe da kuma jibi, shine Abbi ya ce sai na ji." Adil ya jingina kai, "Abbi ya fi ki gaskiya, danginsa danginki ne, dolen ki ne ki shiga a cikin hidimar su, ko kuma idan auren ki ya zo ki ga wayan babu kowa." Ya karasa maganarsa da barkwanci, ya fakin a daidai ƙofar gidansu. Ta ce, "Sai yaushe kenan?" Yayi jim, sannan ya ce, "Sai Juma'a. Gobe da jibi ina da abubuwa da yawa da zan yi, ba za mu samu haɗuwa ba." Ta miƙa mishi kilishi, "Ka ci." Adil ya buɗe baki, ta saka mishi a baki, ya tsare ta da idanu yayin da yake motsi da bakinsa cike da salon da ya saka zuciyarta tsinkewa. Kamar mai raɗa yayi magana ta ce, "Adil, ka daina min wannan kallon, ba na son kallo." Ya ce, "Kallo ne baki so ko kuma wannan kallon ne baki so? Wannan a ciki?" Ta dungure mishi tsiran ta ce, "Ban sani ba." Ya maido mata yana mata alama da ta saka mishi a baki. Tana son kallon yadda yake yi idan yana motsi da bakinsa. Na ce, "Da wannan idanun kike kalle na har kika ga ina miki wannan kallon, shine kika saka min kaɗan? Rowa kawai." Ta ware idanu ta ce, "Adil, ai ko kayi da yar halak, na saka maka kaɗan domin kada ka kware, amma yanzu zaka ga yadda ake katuwar loma." Ta cika mishi baki da tsire, da ƙyar ya haɗiye ya ce, "Maimun." Ya fita yana sakar mata murmushi. Sai da ta ga shigarsa gida sannan ta koma ɓangaren direba ta ja motar zuwa gida. Tunda ta koma gida ta zauna tana tunanin yadda za ta yi a washe gari wajen program na bikin da Abbi ya ce ta je. Tana rehearsal na yadda za ta yi, amma duk da haka bata ji zuwan ya kwanta mata a rai ba. Fitowarta daga ban ɗaki kenan tana ɗaure da tawul, ta tarar da miss call a wayarta. Ta kira nambar Khadija ce wacce suka kawo mata anko jiya bata nan. "Hello sis Maimun, har an fara tafiya baki zo ba." Maimun ta zauna a gefen gado ta ce, "Da mota ta zan je, mu haɗu a can." Khadija ta ce, "All right, sai kin zo." Har da jaka da takalmi, sarƙa da awarwaro ta shirya cikin doguwar rigar wacce ta zauna a jikinta. Ta kashe ɗauri tare da feshe jikinta da turare. Ta zuba gold a waje, ta yi fakin motar ta, ta kira nambar Khadija, "Sis, ina parking space." Daga ɗaya ɓangaren Khadija ta ce, "All right, bari mu zo." Amal ta dube ta ta ce, "Wace ce?" Khadija ta ce, "Maimun ce, diyar Uncle Muhammad wacce ta dawo daga Turkish. Ta zo tana a parking space, mu je mu taho da ita." Ba za ta shigo ba tunda ba kowa ta sani ba. Tana hango fitowar su ta balle murfin motar ta fito, suka jera suka shiga ciki. Suka raka ni har wajen amarya da ango. Jamila amarya ta gabatar da ni wajen angon. "Junaid, wannan cousin ɗina ce daga Turkiya, Maimun." Maimun ta yi murmushi ta ce, "Ina taya ku murna, Mubarak." Aka yi musu hoto. Khadija kawai ta sani a wajen tana tare da su. Dukkanin hotunan da za a yi tana a ciki, dukkanin wani guntun bidiyo da suka yi akwai ta a ciki. Suka ja ta a filin rawa, juyawa kawai take amma bata yi rawa. A ranar ta ƙara sanin wasu daga cikin cousin ɗinsu, ko da a wancan lokacin ba kowa ta sani ba. Kamar haɗin baki ta neme su ta rasa, ta rasa yadda za ta yi. Tana a tsakiyar mutane jinta ta yi kamar magen da ta ɓata. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujeru da ke a baya, ta kira nambar Adil, sai dai baya picking. Lokaci zuwa lokaci tana ɗagowa tana fatan ta hango su. "Salam alaiki." Yayi mata sallama, ta ɗago a hankali ta kalle shi. Kallo ɗaya ta mishi ta ga kamanni da yake da Khadija. Ta amsa sallama da yayi mata, "Wa alaika salam." Ya ce, "Idan kin bani dama in zauna, tsayuwar babu daɗi." Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya zauna ya ce, "Maimun, wa kike nema?" Ta ce, "Khadija." Ya gyara zama ya ce, "Suna ta wani wajen, amma gani nan a maimakon su. Sunana Jawad, yayan Khadija." Ta manta ta yi mishi Urdu. "Apse milkar kusi hoi, nice to meet you." Ya ce, "Sai dai bana jin Urdu, amma kina jin Hausa, maidawa ne yake maki wahala." Ta gyaɗa kai, shi ma bata yi magana ba. Ya ce, "Idan baki jin daɗin zama a nan, mu je waje." Kamar ya san ta gaji zama a wajen, jinta take kamar wacce take zaune a saman allura. Miƙewa suka yi suka fita. Ya ja mata kujera ta zauna, sannan ya zauna a kusa da ita yana mata hira, tana gyaɗa kai, wani lokaci tana murmushi. Khadija da Asiya ta hango Jawad, ya murtuke fuska ya ce, "Kamar cewa na yi ku ɓacewa ganin mu." Khadija ta ce, "An ta Hauwa ce take tambayar ta." Ta ware idanu ta, "Shine ka kora mu kewaye na koma kamar magen da ta ɓata?" Jawad ya ware idanu ya ce, "Wadda sa'a ta nake." Adil ne ya faɗo mata a rai, ta yi murmushi tare da miƙewa suka koma ciki. Suka shige cikin 'yan mata suna ta sha'anin su, rawa, hotuna, ɗaukar bidiyo. Khadija ta ce, "Maimun, baki hawa WhatsApp ne?" Maimun ta ce, "Ina hawa, status ne bana yi." Khadija ta ce, "Naga ko hoto baki saka a kai ba. Kawo wayar ki ki gani." Ta miƙa mata wayar ta, ta ɗaura mata hoto akan DP. Lokacin da aka tashi a tare da su ta fito, suna hango Jawad suka yi mata sallama suka ware. Ta ware idanu ya ce, "Na ƙara kora miki ƙawaye, mu je in sauke ki gida." Ta ce, "A'a, a mota ta na zo." Ya ce, "Makullin mota ta yana hannun Bashar, mu je ki sauke ni a gida." Ta ware hannuwa ta ce, "Sai dai ban san gidanku ba." Jawad ya ce, "Ba ki da zumunci ne shi yasa, mu je, ni na san hanyar gidanmu, sai in nuna miki." Tana tuƙi yana nuna mata hanyar har ta sauke shi a bakin gate ɗin gidansu. Ya ce, "Mu shiga ki gaida Hajiya." Ta nuna mishi agogo ya ce, "All right, sai gobe idan Allah ya kai mu, ki kula da kanki." Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, "Cewa zaki na gode masoyi." Ta ware idanu, sai kuma a hankali kamar mai koyo ta ce, "Na gode masoyi." Ya juya ya shige gida yayin da ta juyar da kan motar ta kamar hanyar gida tana mamakin sa. Adil ya koma gida a gajiye, ya rage kayan da ke a jikinsa tare da fadawa ban ɗaki ya sakarwa kan shi ruwa. Ya fito ya fada akan gado, ya janyo wayarsa ya nemo lambar Maimun, sai kuma ya duba lokaci ya mayar da wayar inda ya ɗauke ta, ya lumshe idanu, bacci ne ya awan gaba da shi. Washe gari bayan ya dawo daga masallaci, yana hawa yanar gizo ya fara cin karo da hotunan biki suna yawo sosai, kasancewar an kashe kuɗi kuma family ne sanannu. Naira ta yi kuka ba ƙarya. Ga mamakinsa hotunan Maimun ya rinka cin karo da su babu ko da mayafi. Yawancin hotunan da yake gani tana a ciki, wasu cikin 'yan mata, wasu tare da 'yan matan da samari. Ta yi kyau babu ƙarya. Ya dafe kansa yayin da a lokaci guda idanunsa suka sauya launi. A fusace ya nemo lambar ta har zai danna mata kira, sai kuma ya fasa. Idan ya kira ta ya ce mata me? Ya jefar da wayar yana huci, ya shiga WhatsApp ya samu hotonta a kai ɗaya daga ciki hotunan da ya yi mata a shekaran jiya, wanda ya fi kowanne a cikin su kyau, ta saka a status na hotuna da short bidiyo na bikin. Bayan ta gama breakfast tana zaune a balcony ta amsa kiransa. A fusace ya ce, "Shine kika saka hotonki a WhatsApp har da saka status?" Da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Kan shi tsaye ya ce, "Ki je ki goge su." Ta ce, "Idan na goge su in saka wani hoton a DP?" Murmushi ya yi har tana jiyo sautinsa. Ta ce, "Ki saka hotona." Ta ce, "Okay, zan cire." Ya tsinke kiran, ta ajiye wayar ta ce, "Adil ya cika rigima kuma ban cirewa ehe." Ganin ba ta cire ba ya ƙara kira ya ce, "Baki cire ba." Ta yi jim sannan ta ce, "Zan cire." Ya ce, "Ki cire yanzu Hajiya." Mamaki abin yake bata. Ta ce, "To ko me ya haɗin ka da DP da status ɗina?" Ta tsinke kiran ta sauya hotunan da ke akan DP da hotonsa, sannan ta goge status ɗin da ta yi. Ta dafe kai ganin ya sake kira. Tun kafin ya yi magana ta ce, "Na cire." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, ya gajiyar biki?" "Alhamdulillah, akwai wani hidimar a yau? Ji nake kamar na kwanta na ce ba ni da lafiya." Maimun, ƙarya babu kyau. Maimun, sai kina shiga cikin dangin sannan za su san ki. Ta ce, "Me yasa ka ce in sauya DP da goge status?" Ya ce, "Idan mun haɗu zan faɗa miki. Sai an jima, Alhaji yana kira na." Ya tsinke kira. Da maraice bayan ta gama shiryawa cikin ashobe, Khadija ta kira ta, ta yi picking ta ce, "Sis Dija, an wani lafiya?" Daga ɗaya ɓangaren Khadija ta ce, "Lafiya lau, ina fatan kin gama shiri." Maimun ta ce, "Eh, na gama shiri." Khadija ta ce, "Ki sako gold, ankon shi za a yi a yau. Ki ɗauko wanda ya fi kowanne tsada domin kada a ji kunya." Maimun ta ce, "Okay." Tana mamakin ankon gold. Ta ɗauko gold ɗinta na ƙarshen closet wanda Abi ya siya mata a Turkiya ta saka, ta zuba, ta tsaya gaban mirror ta riƙe ƙugu, ta juya ta ƙara juyawa. Ta leƙa ɗakin Hajiya Kaka ta rungume ta tace, "Hajiya Kaka, zan wuce." Hajiya Kaka ta ce, "A dawo lafiya, kin haɗu da Jawad jiya?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Mun haɗu har na sauke shi a gida, ki mishi godiya, shine yayi miki ashobi." Ta yi min tana mamaki sai ta ce, "Insha Allah." Ta fita compound ta shiga motar ta jib ta danna horn, mai gadi ya wangame mata gate ta danna waje. Tana zuwa wajen ta kira Khadija suka fito suka shiga ciki a tare. Sai a lokacin ne ta gane dalilin da ya saka Khadija ta ce mata ta ɗauko gold na ƙure a daka. Gold ne suka fara mata sallama, duk girman gold da kika saka sai kin ga wanda ya fi shi tsada da kyau. A gaji Adil ya dawo, Hajiya ta ce abinci yana akan dining table. Adil ya ce, "Na gaji, bacci ne sosai a idanuna, a kawo min ɗaki na." Ya faɗa ban ɗaki ya sakarwa kanshi shawa ya fito yana ɗaure da tawul ya zube akan gado, bacci ya fara ɗaukarsa. Ya tuna Maimun, da sauri ya buɗe idanunsa, zuciyarsa tana ayyana mishi kana kwance kana minshari, wataƙila wani yana can yana mata barkwanci tana mishi dariya yana jin daɗi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.